Idan har kana so ka haɗa poster wanda ya kai wannan kyau ko kuma wanda ya fi shi kyau, ko kuma misali in kana so ka haɗa poster naka na kanka ko kuma na siyasa ko wani na school ko na wani abu, so ka bi mu a cikin wani bidiyon, insha Allah za mu nuna muku. Wannan da kake gani kawai iya tutorial ne muku ga wanda suke so su san ya ake haɗa poster. So kai kuma idan kana so za ka yi amfani da wannan damar domin ganin yadda ake saka wasu abubuwa da kuma wani applications ne ake amfani da su wajen haɗa poster. So sai kai kuma ka je ka yi amfani da shi ka haɗa wanda ma ya fi naka kyau, domin ni kawai na muku ne saboda bana so bidiyon ya tsayi sai saka ni wani abubuwan cikin gaggawa. So amma kai naka da zaka yi natse zai iya fi wannan kyau. Idan har kana so ka san yadda zaka haɗa poster a dai wannan kyau, mu je a cikin wannan bidiyon. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan channel namu na Hausa Topics, inda a wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku yadda zaka je ka haɗa poster mai kyau kamar yadda muka nuna muku samfurinta daga farko. So za mu je mu nuna maka tutorial, wato step by step yadda zaka je ka haɗa. Kai za ma ka iya haɗa wacce tafi ta kyau, domin mu ko iya step by step za mu nuna maka. Kai kuma kai ne wanda zaka tsaya a ka ɗauki lokaci ka nutsu ka haɗa ta mai kyau, kuma kamar da za mu nuna muku yanzu abubuwan da ya kamata kai. So first, dama already bayan ka riga da ka tanadi hoton ka, yanzu za mu yi amfani da background eraser wacce insha Allah ita ma zan ajiye muku application link ɗinta a wajen description. So ko za ka je kai downloading ɗin wannan background eraser kamar yadda kuke gani ga ta nan wajen. So idan har ka ɗauko ta, so za ka yi amfani da ita ne wajen cire background ɗin hoto. So amma kuma in ka je cire background ɗin hoton ma, idan ka ga background ɗin hoton na kawai yayi ko kuma a shi ma kalan wanda zaka iya haɗa poster ne da shi, so baka buƙatar ka cire background ɗin hoton ka, zaka iya barin background ɗinka. So amma idan background ɗinka ba irin na hoto bane ba, so zaka je ka cire. Kamar yadda kuke gani, wannan hoton, misali a ce ina so zan yi amfani da shi a matsayin samfuri, zan ɗauka iya hoton tunda background ɗin kun ga ba irin background ɗin poster bane ba. So ina so zan yi amfani da shi face, gashi nan zan cire background ɗinsa. So zan je zan ɗan yi zooming ɗin shi kaɗan nan a iya wajen cire background ne kawai. So ba mu je ga wajen haɗa poster ba tukun. So dama in dai har kana so ka haɗa poster, sai ka bi step by step tun daga kan yadda zaka fara gyara shi kan shi hoton da kuma ma yadda zaka je ka haɗa poster. So idan muka yi zooming ɗin shi dai normal yadda zai zauna a tsakiyar screen. So za mu yi saving ɗin shi. In muka riga da muka yi saving ɗin shi, za mu je kan application namu na biyu. So shi ma application na biyun nan zan ajiye muku shi, gashi nan daga nan sama. Application na biyun nan zan ajiye muku shi, shi ma a can wajen description. Za ku su da bambanci. Na farko background eraser, sannan na biyu kuma za ku gani gashi nan Pixel Lab. So shi ma idan ka je ka za ka ɗauko shi, za ka yi amfani da shi za ka je ka haɗa poster ka. So first idan ka zo za ka zaɓi a asalin background ɗin hoton naka ya kake so ya kasance. A misali idan kana so kawai ya zama fari ne ma, za ka iya sa shi fari. In kuma ma kawai kana so ne ka sa background ɗin hoton ya zama wani kala, akwai yanda za ka yi. Misali idan ka shiga nan sama wajen plus nan da kuke gani nan sama, so idan ka shiga zai nuna ma gashi nan ga wajen inda za ka sa shapes nan. Za ku gashi nan, idan ka shiga wajen sa shapes nan, so gashi nan shape zai bayyana. So in kana so daga nan wajen tsakiya, gashi nan nan wajen za ka iya adding inda za ka je ka yi adding kala, asalin kalan cikin a cikin shape din naka. So idan ma kuma kana so ka canza yanayin shape din naka, za ka iya sa gashi nan shape kala kala. So amma tunda muna so ne mu filling cikin wajen kawai da wani kala daban, so za mu bar wancan. So za mu je mu dubi a daga nan wajen kala din, za mu sa gradient kala a maimakon kala ɗin nan. So muka sa gradient, za ku gashi ya canza. So sai mu zaɓi kalan da za mu yi amfani da. So misali let's say bari mu bar wannan, za mu yi zooming din shi haka. So muka za ku gashi na ya riga da already ya mamaye cikin screen din. So idan ma kuma kana da, kamar yadda na ga a farko, kuma hoton ka already mai background ne, so baka buƙatar ka cire wannan. In kuma hoton ka mara background ne, so dole da buƙatar ka nemi background. So yanzu ni na yi creating din background ne. So zan je in ɗauko wancan hoton nawa sai na saka shi. So zan je wajen wancan plus din na sama. Idan na je zan shiga from gallery. Na shiga, gashi nan a farko hoton nawa. So idan ya nome shi haka, so zan editing ɗin shi dan gyara masa girma. So zan bar shi a nan ɗan sama kaɗan haka domin da akwai wani abin da zan sa a nan gaba. So idan na bar shi a haka, zan je in nemo a wani abin da zan yi adding. Misali ina so in saka wani gu kenan inda zan je in rubuta sunansa da sunan wasu abubuwa. In already na riga da na tanade shi, so zan je in ɗauko shi. So idan ma kuma hoton, kamar yadda na gaya daga farko, idan ya zo maka da yanda zaka sa wannan abubuwan, so baka buƙatar wani abu, kawai iya text zaka saka. So shi ma text ɗin idan muka ba hankali za mu zo wajen sa. So zan ƙara shiga from gallery nan wajen domin ɗauko wannan abin da nake so zan saka. So misali a ce ina so zan yi amfani da wannan. So idan na zo na saka shi haka, so amma idan kuka lura a nan wajen za ku gashi ne idan na saka shi, gashi ya riga da ya rufe fuskar, ya rufe mun fuskar hoton da nake so zan yi amfani da shi. So daga nan wajen delete, gashi nan wajen kwando daga nan sama, so zan yi delete ɗinsa. In ne delete ɗinsa, zan fita, zan je na shiga background eraser na ɗayan kala, domin background eraser ma kala kala ne. Za ku ga waccan ba ta da circle. Misali idan muka koma kanta, In muka je kanta, za ku ga ita ba ta da circle ɗin nan, wannan wacce take da wannan circle ɗin. Kamar yadda kuka gashi nan, za ku ga wannan hoton mutum ne da ita. So ita kuma wacce idan muka koma, za ku ga gashi nan wani hoton circle ne da ita. So a cikin ita wannan background eraser, shi ma wancan hoton da muke so za mu yi amfani da shi a wajen inda za mu saka sunan, za mu je za mu yi yayyanke wannan abubuwan. So ita ce amma wacce zan ajiye muku a link, saboda ita ce take ɗauke da komai. So zan yi back, na yi discard, na ɗauko wancan hoton da nake so zan yi amfani da shi misali. So kasancewar ba hoton mutum ba ne, zai yanke shi gaba ɗaya. So amma zan dawo da shi daga nan sama, za ku gashi nan alamun one kenan, an yi step. So idan na taɓa kawai, hoton zai riga da zai dawo. Daga nan wajen gashi nan zan shiga wajen eraser, gashi nan eraser. Na shiga wajen eraser, so nan zan taɓa yanda nake so a motsi tsakanin wancan da wancan ya katse. So wannan ɗan baƙin dot ɗin ƙaramin shine wanda zan dinga amfani da shi wajen tattaɓa shi, kuma wancan babban shine wanda zai dinga yankewa. So shi ma zan iya ƙara size ɗinsa ko na rage. So kawai in na fara zai yanke shi kawai haka. So tunda iya ƙasan kawai nake so, tunda shine kawai zan yi amfani da shi a wajen haɗa, a wajen sa wannan sunan. So zan bi a hankali saboda jikin nan wajen ne in yanke shi a hankali. So ina yankewa. So kawai ina muku ne saboda bana so bidiyon ya tsayi, za ku ga gashi nan ma yana ɗan yin rough rough kaɗan. So amma tunda kai a nitse ne zaka tsaya ka haɗa naka ya saboda kai ba wai zaka yi tutorial ba ne ba, so kawai zaka iya nutsuwa ka haɗa abinka a nitse. So zan je ne saving ɗinsa. So in na saving ɗinsa, za ku ga na koma can wajen zan ɗora shi yanda bana buƙatar yanda ba zai tare min hoton ba. So misali in na shiga from gallery, in na shiga haka, zan juya shi misali. In juya shi haka, ya zoom in nesa shi ma. So na zoom ɗin shi haka, zan ɗan gyara wannan hoton shi ma, zan ɗan yi zoom ɗin shi haka kaɗan. Na ɗan gyara shi duk da yanda dai za ka haɗa poster naka ya kyau dai, domin tunda so kake ka yi kai yanda poster naka zai kyau, to dole sai ka bi komai a hankali, ka ɗora komai da komai ya zauna nan. So idan ɗora haka, za ku ga already hoto ya riga da ya zauna, shi ma wannan na ƙasan ya riga da ya zauna. So yanzu abin da ya rage min shine saka text. So daga can sama wajen plus ɗin can, idan na taɓa zai nuna min options a da yawa, ga su nan. Gashi nan inda zan saka date, inda zan sa sticker, inda zan sa shapes, inda na sa wancan abin da na rufe bayan kenan. In kuma hoto ne na ɗauko, zan ɗauko from gallery. In kuma ina so ne drawing ɗin wani abu ne, sai ne drawing a nan wajen. So zan shiga text nan wajen. Na shiga text, gashi nan za su already za ku su riga da sun mun adding text, new text. So sai shine wajen wancan pencil, sai na edit. So kawai zan sa already yanzu na fara rubuta text. Zan sa His Excellency.
Purchase your tracks today.
Misali na sa His Excellency haka, wajen A ɗin nan na ƙasa, idan kuka gashi wani A na a nan wajen. So zan shiga nan wajen na editing text ɗina. Na ja gefe kaɗan haka, gashi nan wajen color. So sai na shiga ne adding color ɗin text ɗina. Misali in na saka ja haka, na bar shi a ja ma, ina je can wajen stroke, yana adding stroke ɗina, wanda kuma shine kamar yadda kuka san shi ana kiran shi da text outline. So outline ɗina sai na saka a fari haka misali. Idan na sa fari haka, so zan je yanzu kuma in saka kalan text ɗin da nake so. Gashi nan, za ku gashi nan capital A and small b. So zan shiga sai na adding kalan text ɗin da nake so in saka. So misali a ce wannan ya mun, sai na bar shi haka, sai na ƙara komawa wajen plus ɗin can, na ƙara sawa text, za su samu a new text, na je na editing, na goge, sai na saka sunan shi. Let's say bari na amfani da capital letters, na sa Aminu Waziri Tambuwal. Okay, let's see. So bari in bar shi haka, shi ma bari in zaɓi text ɗin da nake so kafin na bar gun ma kawai. Already idan na sa shi haka, so zan zo wajen kala kamar yadda na saka na wancan, zan zo wajen kala shi ma na zaɓi text ɗin da nake so zan saka.
Purchase your tracks today.
Let's say misali bari na yi amfani da wannan, kuma tun da ya yi ɗan kala da wancan, bari na yi amfani kawai da farin text.
Na yi amfani da farin text already, kawai zan bar shi haka. Zan je in ƙara adding wani. Na je wajen edit. Na sa for president. Sorry, na ɗan taɓa wannan yayi motsi. So for president. Na ga dama zan daidaita shi a daidai wajen inda aka rubuta His Excellency ɗin nan. So zan je ne adding text ɗin, zan yi editing ɗinsa in saka shi ma kalan da nake so. So let's say shi ma bari misali bari in saka fari. To shi kuma in je in sa masa outline kamar yadda na gaya muku ana amfani da shi a matsayin stock. So in na je zan saka ja outline ɗin nashi. So na sa ja haka, zan je ni still shi ma in zaɓi kalan text ɗin da nake so na yi amfani da shi, sai in je in saka. So bari in je na zaɓi text ɗin. Gashi nan na zo wajen zaɓen text. So in na zo na wajen zaɓen text, zan duba duk wanda yake so mun. Kai ma ba wai text ɗin sai irin wanda na yi amfani da shi ba. Kai ma za ka iya amfani da naka text ɗin wanda aka gaya maka idan ka zo wajen text. So kawai ni kamar yadda na gaya muku tutorial ne. Kuma tutorial misali kun ga ma za ku ga ina yin abin wato shaf shaf misali kenan. So kai kuma in ka tashi za ka tsaya ka nitsi kai naka. So shi saka na ce muku za ka iya yin ma wanda ya fi wannan kyau. So misali bari na yi amfani da gradient color a nan wajen for president. So text, na shiga na editing ɗin text ɗina. Na sa Federal, sa Republic of Nigeria.
Purchase your tracks today.
So shi ma na kawo shi nan. Na zo na wajen text, shi ma already na dubi text ɗin, na dubi kalan da nake so na saka masa. So let's say shi ma bari na saka masa fari. Duk ne kawai dai saboda fari shi ya fitowa. So kai ma yanayin abubuwan da za ka yi amfani da shi, idan har kai kuma fari ne gaba ɗaya background ɗinka da kuma sauran abubuwan da za ka sa ɗin, so kai kuma a wajen sai ka yi amfani da wani kalar rubutu, misali blue ko shuɗi ko ma wani kala ne, kalan da ka ga maka. So shi ma bari in je in canza masa text, in saka text ɗin da ya mun. Kuma text ɗin za ku ga shi nan har kusan guri uku ne a nan wajen. So wancan shine recent wanda ban jima da amfani ba, wannan kuma my font idan wayanka yana amfani da wani font na daban. So nan kuma a wannan shine font ɗin da za ka yi amfani da su ka saka. Federal Republic of Nigeria. Bari mu duba kalan text ɗin da yake mun. So wani lokacin kana duba text ne daidai da yadda gun zai shiga. Idan gun da faɗi, idan gun ba faɗi, za ka duba dai text ɗin da ka san a zai shiga gun, domin ba za ka duba text ɗin da zai zo daga baya kuma ka zo kana ta gyaggyarawa ba. So misali bari in duba text dai kawai guda ɗaya ne amfani da shi, tunda already ni ina muku tutorial ne dai. Kai dai in ka zo yin naka already tunda ka riga da ka gane ga abin da za ka yi amfani da shi. So kawai sai ka yi a zaɓi text a hankali, ka zaɓi text ɗin da kake so maka. So a yanzu abin da za mu saka na gaba, so abin da za mu saka na gaba yanzu shine a tag ɗin jam'iyyar da yake ciki. So yanzu misali a shi ma idan ma ɗan APC ne ko PDP ko APGA, duk wani a jam'iyyar da yake da, duk wani jam'iyyar da yake ciki sai ka yi amfani da shi. So na ɗan gyara shi dai kawai haka. So duna dai a kawai a nuna ga jam'iyyar da yake ciki. So a kamar yadda kuka gan shi haka, so kawai zan yi saving ɗin shi misali. So kar ku manta, kamar yadda na gaya muku a wannan farkon bidiyon, a kawai zan yi amfani da wannan damar ne nuna muku tutorial da kuma wasu abubuwa. So kamar yadda na yi saving ɗin shi haka. So kai a naka idan ka tashi zaka sa har wajen courtesy, zaka sa wani 2023 year ɗin da kake so ka yi wannan postan kenan, ko kuma year ahead, ko ma dai wasu abubuwan da kake so ka yi adding. Yanzu dai duk abubuwa masu wahala mun riga da mun kawo muku yadda za ku sa su da kuma yadda za ku yi amfani da su. So ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin ta ne kuke sanar mana cewa kuna jin daɗin bidiyon mu. Sannan kuma na like ga wa'anda idan ka samu bidiyon a Telegram ne ko kuma a Facebook ko a WhatsApp, za ka iya mana sharing ɗin shi. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.